Jam'iyyar PDP ke fuskantar waƙi'ar zaizayar magoya baya a sassan ƙasar nan daban-daban, tsohon gwamnan jihar Sokoto Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ce babu wadda zai shiga jam'iyyar APC illa marar kishin ƙasa da tsantsar kwaɗayi, domin kuwa wahalar da ake ciki ko 'yan APC ma ba daɗi suke ji ba. Bayan da takaddamar siyasa ta lafa tsakanin magoya bayan tsohon gwamnan jihar Jigawa kana ministan tsaro da kuma gwamna mai ci a yanzu, na nuni da cewa wata sabuwa ta kunnu a yankin Jigawa ta arewa maso yamma. Bayan da ake zargin magoya bayan tsohon sanatan yankin ne suka yi wa Sanata Babangida Hussaini ihu a daidai lokacin da ake gudanar da taron ji daga jama'a. Maganar da Alhaji Isa Gerawa ke cewa duk wanda ke kulafacin waccan kujera to fa ya gamu da wahala. Za mu leƙa jam'iyyar PDP a jihar Jigawan dai da guda daga cikin 'ya'yan tashi kuma ke cikiyar sanatan da suke da shi da wakilansu guda biyu. Duka dai ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Marashuwaje nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yayin da gwamnatin jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da fuskantar hamayya daga cikin gida da kuma ɓangaren sauran jam'iyyu kan wasu daga cikin tsare-tsaren tattalin arziki da janye tallafin abubuwa da dama da ake ganin suna da alaƙa da rayuwar al'ummar ƙasar nan ta kowace fuska a kusan kowace rana, sai dai ba cinya ba kafar baya, in ji masu iya magana. Duk da irin wannan tsangwama da matsin lamba, sai gashi jam'iyyar APC na sake samun magoya baya daga sauran jam'iyyu daban-daban, musamman PDP. Kuda a ƙarshen makon da ya gabata ma dai jam'iyyar APC ta karɓo su magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, ciki har da tsohon gwamnan jihar Mukhtar Ramalan Yero da kuma tsohon sanata Shehu Sani, sai sanata Ɗan Jumala da kuma sanata Suleiman Hunkuyi. Duk da cewa rahotanni sun bayyana cewa wasu daga cikin waɗancan mutane ba wai yanzu ne suka koma APC ba, illa dai wani gangami da suka yi don jijjiga jam'iyya. Sai dai wasu da irin zaman doya da manjan da ake cikin jam'iyyar ke neman tilasta su zuwa sauran jam'iyyu. Wato dai rikicin cikin gida kenan. Sai dai a ganin tsohon gwamnan jihar Sokoto Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ce babu wani ɗan kishi da zai shiga jam'iyyar APC a wannan yanayi da ƙasar nan ke ciki, kasancewar ita wannan gwamnatin ce salar duk wani abu da ake ganin yana faruwa na rashin daɗi, musamman ma dai tsadar kayayyaki wadda ta haddasa kunci ga mutane. Tsohon gwamnan dai ya bayyana hakan ne a gurin taron da jam'iyyar ta gudanar na jihohin Arewa maso yamma wadda ya gudana a jihar Kaduna, har ma ya ƙara da cewa wannan yanayi na kunci da matsi da ake kuka da shi, ko su kansu 'yan jam'iyyar APC ba daɗi suke ji ba, ballantana kuma walwala. Kazalika ya zargi waɗanda ke ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa APC a matsayin 'yan wutar ciki da tsantsar kwaɗayi, ta yadda duk wanda ke ƙaunar ƙasar nan da kuma al'ummarta wajibi ne ya haɗa ƙarfi da masu irin wannan ra'ayi don kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar APC a zaɓen 2027.
Makasudin wannan taro shine mu zauna a matsayinmu na 'ya'ya da shugabannin jam'iyyar PDP a wannan yanki, mu kalli jam'iyyar mu da take tafiya da kuma halin da jam'iyya take ciki da halin da ƙasa take ciki da halin da arewa maso yamma yake ciki, don mu san mafitar da za a yi wa al'umma. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani, mafi yawancin masu ruwa da tsaki waɗanda ya kamata su zo wannan taron sun zo, kuma an tattauna. Muna kyautata cewa in Allah ya yarda, matakan da za a ɗauka nan gaba za su ƙara ƙarfafa wannan jam'iyya a wannan yanki da kuma ƙasa baki ɗaya.
A yan kwanakin nan yan jam'iyyar PDP suna kuma jam'iyyar APC, ba ganin na kasu ne ga jam'iyyar PDP?
Eh, bayanin da ke da shi akan wannan shine kowa ya san halin da talaka yake ciki a Najeriya. Idan yau ka ga dan wata jam'iyya ya ce ya bar jam'iyyar shi ya koma jam'iyyar APC, sai dai abin da jam'iyyar APC ta kawo Najeriya ya kore shi, wato yunwa. Yunwa ta kore su, sun koma cikin gidan yunwa jam'iyyar APC. Amma in ba haka ba, ba wani abu na ci gaba ko wani abu na tausayawa ko wani abu wanda zai kawo zaman lafiya wanda jam'iyyar APC a ƙarshen jagorancin Bola Tinubu ke gudanarwa a Najeriya wanda zai sa har wani ya yi marmari da sha'awar barin inda yake koma jam'iyyar APC, sai dai ko yunwa.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal kenan. Rikici a tafiyar siyasa wani abu ne da ke haska makomar jam'iyyun da abin ya shafa, duk da waɗanda ke riƙe da madafin ikon waɗancan jam'iyyu na ganin cewa ba komai ya sa 'ya'yan jam'iyya ke rikici akan jam'iyyarsu ba, illa dan sun yi imanin jam'iyya ce mai rai kuma ita ta dace da 'yan ƙasar nan. Yanayin da jam'iyyar PDP ke fama da shi kenan da kuma APC a waɗansu matakai. A A jihar Jigawa dai, bayan lafawar takaddamar da ta kunno kai tsakanin tsohon gwamna kana ministan tsaro da kuma ɓangaren gwamna mai ci, an buɗe wani tsari da aka yi wa lakabi da gwamnati da jama'a, inda gwamna da sauran masu riƙe da mukamai musamman zaɓaɓɓu ke ganawa da al'ummar ƙananan hukumomin da suka fito, da nufin baiwa jama'a dama don bayyana nasu ra'ayi gaban shugabanni. Ko da a ranar Lahadin nan da ta gabata ma dai an gabatar da makamancin irinsa a ƙaramar hukumar Babura. Taron da ke bayyana cewa an samu tasgaro a daidai lokacin da sanatan yankin ya fara magana don bayyana irin ci gaban da ya samar. Wanda yake tuni zargi ya ƙarfi kan cewa an kitsa kabin ne da nufin tozarta shi, matakin da hatta gwamna Malam Umar Namadin a wancan guri ya bayyana ɓacin ransa da kuma rashin jin daɗin faruwar haka, musamman maganin siyasar wannan jiha ba a saba da irin wannan abu ba. Lamari ne dai da ya faru a daidai lokacin da Sanata Babangida Hussainin ya fara magana, sai kuma daga can gefe waɗansu matasa suka fara cewa ba sa yi, suna kuma kira ga tsohon sanatan yankin Ɗanladi Sankara dawo dawo. A wata hira da muka yi da jigo a jam'iyyar APC musamman ma dai a yankin Jigawa ta Arewa maso yamman, Alhaji Isa Muhammad Gerawa, ya ce duk wanda ke kulafacin waccan kujera to fa tabbas ya gamu da wahala, kasancewar babu abin da wannan sanata da ke kai baya samarwa domin kyautata walwala da jin daɗin al'ummar yankin.
Godiya kawai muke masa da addu'a. Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa na samo irin abubuwa irin waɗannan ya kawo wannan jiha da wannan yanki namu na Jigawa ta Arewa. So ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin mun yi zaɓe na gari ba mai zaɓen tumun dare ba. Babangida Usaini tun kan ya zama sanata kusan waɗannan ayyuka dama, tunda ya aiki a matsayin tarayya a jihar Jigawa, kusan ko ina akwai inda Babangida Usaini ya aiki kafin ma ya zama sanata na wannan zone ɗin namu. Kujerar wali ai ta fi ƙarfin mutum. Ka gaya musu su ba haƙura. Yauwa, wannan kujerar ta wali ai kujera ce ta gwal, kuma ba mu taɓa samun irin ta ba a wannan zone ɗin. Mun yi sanatocin da yawa, amma ba wanda ya taɓa kawo nuna mana irin wannan aikin wanda yi. In ka ji mutum yana cewa dawo dawo dawo, to ai a cikin dubu za a samu mutumin banza wanda bai san ma ikon Allah ba, bai san abin da Allah ya masa bai wanda Allah ya masa ba.
Alhaji Isa Muhammad Gerawa, jigo a jam'iyyar APC jihar Jigawa kenan. Daga wannan sai mu ɗauko kalaman Yalo Malam Madori, wadda ke yaba wa gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Namadi bisa shirya irin wannan taro da ake tattaunawa da mutane kai tsaye, baya ga buɗe ayyukan more rayuwa kamar da za ku ji.
Yabawa Alhaji Isa Gerawa tare da Bala To da kwamishinan ƙananan hukumomi da Bala Mamsa da Mustapha Makamakiyawa da shi kansa mai girma gwamna bisa irin wannan namijin ƙoƙari da suka yi a ƙaramar hukumar Babura a taron jiya Lahadi da muka gabatar. Wannan abu ya burge al'umma, kuma wannan titi da mai girma gwamna ya ƙaddamar wanda ya tashi daga garin Kanya ya fita har Garki, wannan abu ne wanda aka taimaki al'ummar wannan yanki, wanda kuma suka yi ta fatan alkhairi a jiya. Haka zalika ina ba ita kanta sabuwar ministan ilimi bisa wannan namijin ƙoƙari da ta yi a jiya kelau. Kuma duk mutumin da ya je karamar hukumar Babura a jiya ya san jam'iyyar APC tana kan tsari kuma tana kan daidai, kuma insha Allah za ta ci zaɓenta. Kuma muna ƙara jinjina shi ma kansa shugaban wannan ƙungiya na Populous 4 Musbahu Rabi Kaugama, kuma muna jinjina shi kansa shugaban jam'iyya Aminu Kiskis. Ina ƙara jinjina Alhaji Isa Gerawa bisa irin namijin ƙoƙari da ya wannan a wannan guri da Professor Suwaiba ministan ilimi. Wannan abu da suke yi mana a faɗin jihar Jigawa ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka da alheri. Ranar Ladi, jama'ar Birnin Kudu, salamu alaikum, za mu zo mu ji wata waina ake toyawa a wannan karamar hukuma ta Birnin Kudu.
Yalo Malam Madori daga jam'iyyar APC kenan. Daga wannan sai mu je ga kalaman masu hamayya irin su Garba Ibrahim Malamawa, shugaban matasan jam'iyyar NNPP Jigawa ta tsakiya, wadda ke cewa bai ga amfanin irin wannan taro da gwamnatin jihar Jigawan ta bujiro da shi ba.
A jihar Jigawa a ce yau gwamnati ta yi wani kwamati wai ko magana a ƙananan hukumomi, a je ana wani taro wai gwamnati ake dan jama'a, ko kuma ta tambayi al'umma wanne halin ake ciki, ko ta magana akan al'umma me aka yi musu. Yanzu duk irin wannan tashin hankali da gwamnatin APC ta jefa talakan Najeriya da jihar Jigawa, har akwai wani abu da za a yi wani kwamati ko a je ana wani program, ba dan dai daman duk abin da kaga mutum yayi yana da Manufa ba. Taron SA inda aka yi a wannan gwamnati, ashe daman plan ɗin ba zai huce na saba da idan za a yi taro irin wanda suke a yanzu a ƙananan hukumomi da suke kiran wannan taro wai gwamnati dan jama'a, wa'annan matasan suke iba su je su rufe su a kilas su magana su ya su.
Amma wani zai ce hamayya ce ta tashi, ba a ji sai da ka
Ba ba wai hamayya ba ce. Yanzu misali, kai ka sani dai wannan gwamnatin mai girma gwamna, babu inda ake gwamnati ake tsari na rashin sanin inda aka sa gaba sai ka zo jihar Jigawa.
Shi ne ce hamayya ce ta tashi ko?
Da Allah saurara, Hamayyar me? Ka zo ka a ƙananan hukumomi ka ɗauko irin su Dr. Sibu a ƙaramar hukumar Dutse ka sa shi. Yau ƙaramar hukumar Dutse ta lalace, ba a san mai jihar Jigawa ko kuma a'a mai ƙaramar hukumar Dutse take ko a'a ko ita ce giran ɗin ba a bata. Duk wasu ciyamomi da Allah saurara, yo ai yan amin ne sun san mulki ne.
Ina 'yan APC da ke yaba su kuma da ake ganin suna yin
Yanzu misali ka zo ka hada da mulkin da aka yi a baya wanda ƙananan hukumomi suke iya tona burtsatse a ƙauyukansu.
Shugaban matasan jam'iyyar NNPP Jigawa ta Tsakiya, Garba Ibrahim Malamawa kenan. To sai inda masu hamayya ke wani magana daga ɓangaren jam'iyyar APC kuwa, mun ji Yakubu Muhammad Giredi na yaba wa ƙudirin gwamnatin jihar Jigawa na tona waɗansu madatsun ruwa, wanda ya ce hakan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kamar dai da za ku je inda ya dosa.
Ƙudurin mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi dangane da wato yunkuri da gwamnatinsa take yi na samar da madatsun ruwa wato guda 10 a jihar Jigawa domin haɓaka noman rani da yaƙar talauci da zaman banza a jihar Jigawa. Wannan ƙuduri ne mai matuƙar mahimmanci kuma yunƙuri ne mai ɗimbin alkhairi da ba shi da iyaka. Domin wannan abin ya fi gina kwalta, wannan abin ya fi samar da wutar lantarki. Abin da zai iya fin wannan shine samarwa al'umma ilimi da harkar tsaro, kuma mu dama ba ma cikin matsalar ta insha Allahu, kuma duk wanda za su ƙirƙiro matsalar tsaro za mu daƙile su. Mai girma gwamna Malam Umar Namadi, wannan hange da kai ba ƙaramin hange ba ne, kuma wannan ya nuna cewa har yanzu kanka yana ja wajen janyo abubuwan da zai amfanar da al'umma, ya toshe ɓarakoki da ƙofofi inda talauci zai shigo jihar Jigawa, tare da buɗe masa hanya wanda zai fice daga jihar ya kama hanya, kuma a yaƙi fita rani a jihar Jigawa. Domin wannan abun a yaba ne, wanda abu ne da ya fi ƙarfin mu gani mu ƙyale, dole mu fito mu yaba a matsayin mu na waɗanda ake sa ran in mun ji abun alkhairi za mu fito mu bayyana. To mai girma gwamna Malam Umar Namadi, wannan farin tunani ne na gaske, kuma duk irin waɗannan abubuwan dama can wanda suka tsaye da kai takara sun yi tunanin haka, mu ne dai da muke ƙasa ba ma iya hangowa.
Yakubu Muhammad Giredi daga jam'iyyar APC kenan. Mulika yankin karamar hukumar Miga cikin jam'iyyar APC dai, inda za mu ɗauko kalaman matashi Alkasim Ɗan Gyatin da ke zargin cewa matasan karamar hukumar ta Miga gaba ɗayansu kansu na cikin duhu sakamakon rashin dace da shugabancin da zai warware musu matsalolin da ke damunsu. Kamar dai da za ku je inda ya dosa.
Ba zan ɓoye muku ba, matasa na Miga gabaki ɗayan mu gaskiya har yanzu kanmu a duhu yake. Mun haɗu da shugabannin da ba sa tausayin mu, kuma dama manzon Allah ya faɗa, ku samu shugabannin da suke son ku ba kuke son su ba. Idan har kuka samu shugabannin da ku kuke son su, to kun shiga cikin halaka, za su wahala da ku. So jama'an, ba ku manta ba, abubuwa fa har yanzu bai canja ba. Jiya yau muke, to ta ina za mu iya samun canji? Saboda ainihin speaker mu ta ko ina ya yi mana katanga. Ko wannan ciyaman da ya ɗauka ya naɗe dan naɗi dan tsabar kar mu waye, kuma ba za mu waye ba in ba mu tashi tsaye ba. Kun ga tambaye ku, kun ga an fidda 'yan takara ne ɓangaren ciyaman, an zo primary election an ce wannan gefen ne suka rinjaye gefen can. Kun ga an mana haka a Miga? Wannan suka ɗauko suka naɗa ɗin nan, he abin da ya ce ya yi zai ba ɗan gwagwarmaya ba ne ba. Kaga da aka ga jarumi ne wancan ya fito, amma kaga he aka tare, he aka ce ai so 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 like this. To an san shi wannan ɗan gwagwarmaya ne, baban nan mu daga kenan. Kuma bayan da za a yi kai ƙorafi bai taimake ku ba, kuma shi kowa ya sani mutum ne anytime za ku neme ku gan shi, kullum ɗawainiyar shi akan al'ummarsa ne. Amma kaga sai aka nuna cewar ba shi za a bawa ba, ga wannan za a bawa. To don haka fa kar ku manta, wallahi ba taimakon mu za su yi ba. Don haka matasa, abu ɗaya za mu yi, mu wayarwa kanmu da kanmu, kuma da laifin ku kuma iyayenmu. Wahalar nan da muke sha, in yau ake cikin wahala, da mu da ku ne gabaki ɗaya. Mu ne yaran ku, mu ne masu nema mu kawo muku. Amma idan ɗan siyasa ya zo gida ya ɗauki 1,000 ba wasu iyayen, ko 500 ko 5,000, sai ku hana 'ya'yanku su je su zaɓi son ransu. Siyasa kuma ba addini ba ce ba. Manyan mu, ku yi haƙuri, ku tausaya a wannan lokacin, wallahi kan mage ya waye.
Alkasim Ɗan Gyatin daga jam'iyyar APC kenan. Mudanan karamar hukumar Dutse, layin yaban da SA Kawu Burtalan ke yi wa shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje na jihar Jigawa, Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji.
Har ma da bayyana ƙudurin wani taro da ƙungiyar za ta gabatar a yankin ƙaramar hukumar Ringim.
Da wannan nake so in ƙara gode wa shugaban ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa, Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, wanda bawan Allah nan mun ga yanda yake tiriniya da mutane, mun ga yanda yake ƙoƙari akan al'umma, mun ga yanda yake ba da gudunmawa ta kowane fannin akan al'umma, walau masu ƙarfi walau marasa ƙarfi. Wannan abin da shugaban ƙungiyar dillalai yake yi ya nuna jagoranci na gaskiya. Wannan yasa muke ƙara gaya al'umma, musamman 'yan ƙaramar hukumar Ringim, muke so mu tabbatar musu ranar Laraba mai zuwa muna da taro na shiyar Ringim da za mu yi a ƙaramar hukumar Ringim, wacce wannan taro da ƙungiyar dillalai ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagoranci Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji ta shirya. Za a yi wannan taro ne domin haɗa kan 'yan ƙungiya, domin ƙara tabbatar da 'yan ƙungiya tare da harka da security. Wannan tarukan da ake yi shine wayewa da al'umma kai su fahimci ita kanta mecece ma harkar kasuwanci akan harkar dillanci, domin wani yana dillanci ne illegal. Yanzu harkar dillanci ta zama tsaftatacciyar harka, harka ce da kana da ID card, kana da shaida kai dan ƙungiya ne ma, sannan za a yi da ka zo kai wannan harka. Kuma muna gode wa mai girma gwamna da irin gudunmawa da goyon baya da ake ba wannan ƙungiya, musamman shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Jigawa, Sanata Mustapha Makama Kyawa, da yanda ya zama uba, ya zama jagora a cikin ƙungiyar yan dillalai ta jihar Jigawa. Da wannan nake ba dan majalisar jihar Honorable Tasiu Ishaq Soja akan irin gudunmawa da shi ma ake biya al'umma babu dare babu rana.
Ya sai kawo burtulan daga jam'iyyar APC kenan. Har yanzu dai kan wannan layi na yabo, inda muka jiyo Rayanu Abdullahi Kacakawa na yabawa SA Bashir Mango, gwamnan matasa, dangane da wani tallafi na rayuwa da yake basu.
Jaddada goyon baya da mubaya da kuma addu'a ga Bashir Mango, Excellency gwamnan matasa, ga irin ɗawainiya da yake da mutanen birni da mutanen ƙauye. Saboda haka muna addu'a da goyon baya ga abin da yake, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa darajarsa tafi haka. Kuma muna kira ga maƙiya abin da yake na alsheri da su ja bakinsu su shiru in ba za su faɗa alkhairi ba, domin in sun ƙi ma za mu yi raddi a kansu. Saboda haka kiran mu kullum ga gwamnan matasa ya ci gaba da abin da yake na alsheri, kuma Allah ya ƙara dafa mar. Saboda ni Rayyana Abdullahi na yi bincike a kan abin da yake, in ji wai bahi kuɗi yake ko kwangila ce ya samu yake wannan abin alheri, na ji duk ba ɗaya, kawai ƙoƙari ne yake aljihunsa, kuma Allah ya tsaya mar ya dafa mar, yake ba shi buɗe na alkhairi akan abin alherin da yake. Saboda haka mu matasa muna nan tsaye akan abin alherin da yake, kuma akwai ranar da mu ma muna nan za mu kawo mar kaɓaki namu na alheri in Allah ya da zuwa gaba. Muna kira ga gwamna, wannan bawan Allah abin alherin da yake ya za a cicci bashi, domin shine mu damar mu 'yan birni da 'yan ƙauye.
Kwada shi ma Isa Adamu Kacakawa, gwamnan matasan, ya zo yaba wa wannan fili. Har ma yake jan hankalin matasa da kada su sake su rasa irin waɗannan mutane da ke jin kan al'umma ba dare ba rana.
Godiya akan abin da ya mun na alheri. Ni dai ba da lafiya ne tun kusan kaka nake abu ɗaya, har abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Na ji taimakon da yake, na zo gare shi ya taimaka min da abin da zan je in sai magani, na je na siya, kuma ya mun alƙawarin cewar akwai maganin da zai anso min na wannan larurar ta dame ni in dawo rana ita yau. Shine yau na garzayo na zo ni na ansa, kuma shine ban yi ƙasa a gwiwa na tako na zo gidan wannan rediyo mai albarka dan ni ma in mar godiya da bisa abin da ya mun na alheri. Don haka ina kira ga 'yan uwana matasa, dan Allah dan annabi kuma riƙe bawan Allah nan mai taimakon al'umma, ku watsar da dukkan wannan sauran 'yan kwashi kwarab din. In kuka biya waɗannan za mu rasa irin waɗannan masu taimakon namu, in muka rasa su siyasar ba za ta yi mana kyau ba. Don haka ina roƙon al'umma, dan Allah dan annabi dan Allah kuma sa gwamnan matasa a addu'ar mu dare da rana. Allah ya ɗaga darajarsa, gwamna ya ɗaga darajarsa, Allah ya taimake shi akan abin da yake na alheri. Don haka muna roƙon mai girma gwamna dan Allah ya taimaka ya ƙara wa gwamnan matasa kima da daraja a idon duniya. Dan Allah dan annabi a taimaka mai girma gwamna.
Isa Adamu Kacakawa daga jam'iyyar APC kenan. Kwada shi ma Shehu Umar Bakin Jeji godiya yake yi wa mai ɗakin gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa irin gudunmuwar da take baiwa mutane duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar PDP, amma ya ce sai ya miƙa musu wata kyauta.
In yi wa uwar gidan mai girma gwamna godiya da sa albarka, na kawo wa mai girma gwamna sadakar kaya kuma ta zo ta karɓa. Saboda daɗin wannan abin da na ji ta karɓa shine ya sa ita ma na kawo mata nata taimakon, zan ba ta hatsi kwano 6 da tsamiya wacce za ta yi kunun azumi.
Amma na zai ce kana jam'iyyar PDP ba, amma aka ji kana APC irin wannan hidima.
To ai do taimako ne, shi kuma taimako duk wanda ka taimaka shi ma Allah zai taimake ka.
Kamar dai kai a matsayin
Kana dan jam'iyyar PDP kuma a ji kana APC, an yi ba za a ji lima a jikin wannan jam'iyya ba.
Duk dai wannan ba wannan tone-tonen, amma dai na gaya maka shi wannan taimako shine abin da nake yi wa matar mai girma gwamna Hajiya Hadiza Umar Namadi. Ina so Shiwajo ya taimaka gobe Allah ya kai mu kamar misalin ƙarfe 10:30 in kai mata wannan kyauta hannu da hannu mu bata.
Amma dai kai kamar ya ka kalli salon yadda gwamnatin take da watakila ku a matsayin ku na 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP kuna ganin abubuwa na tafiya daidai?
Gaskiya ne, tafiyar ce ma ta saka har muka ɗauko wannan taimako muke bayarwa.
Shehu Umar Bakin Jeji daga jam'iyyar PDP kenan. Sai da yayin da waɗansu ke godiya bisa ayyuka ko tallafin da ake bawa mutane, shi kuwa Yakubu Ya'u Bakin Jeji cewa ba za su taɓa rufe bakinsu ba, face sai sun ga an kawo ƙarshen ƙalubalen da yake damun yankinsu.
Akwai abubuwan da suke damu mu a cikin bakin jeji idan ka ɗauka da ma zagiyar bakin jeji gaba ɗaya ta kudancin dutse gaba ɗaya. Idan ka ɗauki ɓangaren makarantar mu ta boko, ba za mu daina gaya ba har gwamnati ta waiwaici wannan abin da muke magana. Makarantar mu idan ka ɗauka, rufin ta na ɓangaren yamma ya ɗaye, babu wani mutum da ya zo ya saurare mu ko kuma ya kawo mana tallafi akan wannan abu. Ɓangaren hanya, wannan hanya idan ka duba ba hanya ce wacce za ta fitar da mutum cikin gari ko kuma ta nuna wa mutane wannan hanyar akwai wani gari, babban gari wadda girmansa ya kai girman garin bakin jeji, kimarsa da darajarsa, a ce wannan hanya ita ce ta bakin jeji. Sannan ba mu da wutar NEPA, ba mu da ruwan sha na zamani. Famanan asibiti idan ka ɗauka ba mu da shi wadda za ka je ka na shaka tafi, wadda ɗan ƙaramin asibiti ne wadda 'yan larura idan ta tashi.
Kwanakin babu an ji kuna godiya batun makaranta ko faɗaɗa makarantar garin ku ba?
Ka ji muryata a ciki? Babu wani mutum da ya zo ya kawo mana tallafi a ɓangaren makaranta. Wannan ciniki da suka yi, sun yi ciniki ne iya su ya su da 'yan kwamitin su na ƙarƙashin wannan mutum mai riga mai ƙaro. Kuma da wannan ne nake so in gaya maka, akwai ranar da zan zo ni zan fasa kwai a wannan gidan rediyo, jama'ar bakin jeji da suke zuwa suke karɓar abu, suke fakewa da mutanen bakin jeji, suke zuwa suke godiya a wannan gidan rediyo, mu ba da yawun mu ba. Da wannan ne nake kiran wakilanmu na jam'iyyar PDP, dan Allah dan Annabi, da su kawo bakin jeji ɗauki, su zo su sai mana wannan filin makaranta.
Yakubu Yawo Bakin Jeji daga jam'iyyar PDP kenan. Har yanzu daga jam'iyyar PDP, Kwamarar Abba Umar Abanderi ne ta ƙaramar hukumar Dutse ke sukan lamirin tafiyar wakilcin sanatansu da kuma 'yan majalisarsu da suka tura birnin tarayya Abuja, da cewa har kawo yanzu ba su gani a ƙasa ba.
Kiranye ga sanatan Jigawa Santarar, wato Zannan Dutse, yanzu dai ba mu san wakilcinsa ba a majalisar dattawa. Ya kamata ya duba mu, ya zo ya ke waiwayan al'ummar da suka zaɓe shi domin ya ga halin da suke ciki da kuma abin da suke buƙata ya musu.
Amma kwamar yana ina wasu ke yaba masa?
To ai wannan yan miya ta yi zaki ne wanda ake biyan su ne, ake dan san musu wani abu, alhalin ba sa faɗa masa ainihin abin da jama'a suke ciki. Shi yana can nasa a zaune, idan ya tambaye su, su kuma za su faɗa masa ƙarya da gaskiya, shi kuma zai hau kai ya zauna saboda su gyara miyar su su samu abin da suke buƙata. Bayan shi kuma muna kira da shi ma dan majalisar tarayya, wato Katika, akan shi ma ya dawo ya duba al'ummarsa na dukkanin mazaɓu da kuma local government.
Shi kuma menene matsalar tasa?
Shi ma matsalar tasa tana nan, wanda baya zuwa ya duba mutane. Akwai gurare da yawa da za ga muna buƙatar hanyoyi, muna buƙatar ruwa, muna buƙatar asibiti, amma duk ba su san da mu ba.
Kwamarar Abba Umar Abandere daga jam'iyyar PDP kenan. Sai daga jam'iyyar PDP shi ma ya haya harka martani ya zo yi wa wasu da ke taɓa wakilan nasu da nufin kare tsohon sanatan yankin, Sanata Sabo Muhammad na Kudu, bayan a zahiri shi ɗin ma ba wani abu yayi ba tun bayan da ya rasa waccan kujerar.
Na farko ina so in miƙa tambaya zuwa ga wakilan Sabo Muhammad na Kudu. Suna ba da kuɗi su turo mutane a zo a kare Sabo Muhammad na Kudu a taɓa mutuncin Zanna. Mu kuma abin da muke miƙa musu tambaya shine, na farko muna so su zo su gaya mana daga lokacin da Sabo Muhammad na Kudu ya faɗi, wanne abu yayi wanda 'yan jam'iyyar APC za su san cewa sun tura wakilci kuma ya amfani wannan wakilcin? Wanne abu yayi wanda zai tabbatar wa 'yan jihar Jigawa cewa wannan mutumin yana tare da magoya bayansa? Wanne abu yayi wannan zai tabbatar wa 'yan Jigawa sun tarar cewa Sabo Muhammad na Kudu ya ci ribar wakilcin sanata da aka tura shi, bari ya zo ya ba wa mutane abin da ya kamata? Ina so in tabbatar musu cewa tun da ya faɗi zaɓe bai zo ya yi taro ya tara magoya bayansa don ya ƙara tabbatar musu cewa yana tare da su ba. Bai zo ya ga cewa a cikin masu bahi gudunmawa da masu hidimta masa su waye suke buƙatar a taimake su ya taimake su ba. Don haka muke so mu ƙara tabbatar maka, ko ku 'yan jarida, ina mai tabbatar muku daga ku a kanku ya kamata a fara ganin misali, domin mun tabbatar da cewa 'yan jaridu sun bashi Gudunmawa, haka masu kare shi a kafafen yaɗa labarai sun bashi gudunmawa. Amma wasu daga cikin ku, ina mai tabbatar muku, wasu an sace abin hawan su, wasu nasu ya lalace. Wa ya zo ya ce a ɗauki babur a bewa? Babu. Dan haka muke so mu ƙara tabbatar muku maganar na kudu Idan mutum yana tunanin wai Sabo Muhammad na Kudu akwai wani lokaci da zai ƙara tasowa ya yi motsi a siyasance, ya daina wannan tunanin, domin yan Jigawa sun tarar sun riga sun gama yanke masa hukunci a siyasance.
Lokacin da idan an gaya maka ne?
Yahaya Harka daga jam'iyyar PDP kenan. Makarkare da kalaman na Maliya Mai Nama daga jam'iyyar PDP da shi kuma yake yaba wa waɗansu 'ya'yan jam'iyyar da ya ce suna hidima ba dare ba rana ganin mutuncin jam'iyyar PDP ya tsira.
Idan ka ɗauko shugaban ƙungiyar mahauta Alhaji Idi na jihar Jigawa, mutane ne wanda suka tsaya ba dama a taɓa mutuncin Sule Lamido inda suna nan ba za su bura ba. Saboda shugaban ƙungiyar mahauta na jihar Jigawa mutum ne wanda yake tare da Sule Lamido ba gudu ba ja da baya, sai dai in halaka za a halaka akan darajar Sule Lamido. Idan ka ɗauko Alhaji Ibrahim Halin ba ƙarar hukumar Birnin Kudu, mutum ne wanda ya tsaya a Birnin Kudu yake kare darajar Sule Lamido, ba dama a taɓa darajar Sule Lamido.
Amma me kawo wannan kewaye kewayen?
Idan ka ɗauko irin su Alhaji Guda Bamaina, mutum ne wanda yake kare darajar Sule Lamido ba gudu ba ja da baya. Idan ka ɗauko mai girma ɗan Azumi Waza, mutum ne wanda ya tsaya tsayin daka yake kare darajar Alhaji Sule Lamido ba gudu babu ja da baya. Idan ka ɗauko darajar Alhaji Ɗan Juma, shugaban mazaɓar Katika, mutum ne wanda yake kare darajar Alhaji Sule Lamido ba gudu ba ja da baya, amanar Ɗashir ma Idan ka ɗauko Alhaji Audu Malan Kyawa, ma'aji na jam'iyyar PDP, mutum ne wanda yake kare darajar Alhaji Sule Lamido ba gudu babu ja da baya, amanar Ɗashir Madaki Katika.
Me ya kawo wannan maganganun?
Na Maliya Mai Nama daga jam'iyyar PDP kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sinid na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo da ke cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.